Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafin Zubar da Jini, littafi na bakwai. Littafin Habibullah Muhammad Kabara wanda ni Shiraihu Usman nake karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada fa a manta jama'a, a yi mana subscribe sannan a danna alaman ƙararrawa domin samun dukkan littattafanmu da zarar mun ɗora. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya a littafi na shida. Gimbiya Walisa ta ci gaba da faɗa wa Sarki Aryan cewa babban burin mahaifinmu shine ganin cewa Yarima Walisu ya zama magajinsa idan shi ya mutu, tunda shi kaɗai ne namiji, sai kuma ni da nake mace. Kuma a ƙa'idar masarautarmu mace ba ta hawa kan karagar mulki. Yanzu haka ɗan uwana ya kamu da wani wanda za a iya kiransa da ɗaukewar tunani, domin yana aikata mugayen abubuwa ne ba tare da saninsa ba, sakamakon ruhin wani takadarin boka wanda ya shiga jikinsa. Shi dai wannan boka ana kiransa da suna Sahibul Uqub. Tun daga sanda wannan ruhi ya shiga jikinsa, tun daga nan ya koma zautacce, domin yana aikata mugayen ayyuka ne ba tare da saninsa ba. Yanzu haka ya ci birane da yawa da yaƙi, kuma a tsawon wannan lokaci sau ɗaya kurum na iya haɗuwa da shi. A cikin biranen da ya rushe kuwa akwai birnin da Sarki Ukibana yake mulki da kuma birnin Tehran wanda Sarki Kalgus yake mulka, kuma a cikin wannan birnin ne na haɗu da shi gaba da gaba muka fafata yaƙi da shi. Tabbas na ji ba daɗi a yayin wannan haɗuwa tamu, domin sai da ya bar mini babban tabo a gadon bayana. Take ta sa hannunta ta kwaye gadon bayan ta nuna wa Sarki Aryan tabon ƙunar da jarumi Walisu ya mata. Ta ci gaba da cewa, kaga wannan ƙunar ba ta wuta ba ce, ta sihirinsa ce, domin yanzu idan jarumta kake ji da ita ko kuma ƙarfin sihiri, to Walisu ya fi ka, domin ko da matsafa da jaruman duniya za su haɗu ba za su taɓa samun nasara a kansa ba. Amma ni yanzu tabbas ina ganin alamun nasara a cikin aikin da na fito, domin ni ce kaɗai wanda na taɓa yin gaba da gaba da shi ba tare da ya hallaka ni ba. Asali ma dalilin da ya sa yanzu ya dakata da kai hare-hare shine wai ya ɗaga mini ƙafa ne har sai na sami lafiya, sannan zai ci gaba da zaluncin da yake yi. Abin da bai sani ba shine tuni ya sami lafiya daga wannan ciwon sakamakon haɗuwa da wani saurayi a cikin mafarki na. Nan take ta kwashe labarin abin da ya wakana tsakaninta da wannan bakon saurayi ta faɗa masa. Duk wannan maganganu da take yi, Sarki Aryan jinta kawai yake yi, domin ba shi da burin da ya wuce ya ji ta ba shi amsar buƙatar da ya nema a gurinta. Saboda haka kawai sai ya girgiza kai ya ce, gaskiya a cikin maganganun nan da kika yi mini akwai ban al'ajabi a cikinsu, amma yanzu abu ɗaya kawai nake so ki furta mini, shin za ki amshi soyayya ta ko kuma ba za ki amsa ba? Da jin wannan tambayar sai ta yi murmushi ta ce, kar ka damu, amma ni yanzu ba ni da ikon amsar soyayyar kowane ɗa namiji har sai na cika wa mahaifina burin rayuwarsa. Ni kuma na yi alƙawarin daga wannan lokaci zan baka amsar wannan buƙata taka. Ko da jin wannan batu sai Sarki Aryan ya murmushi sannan ya ce, ai shikenan, rana ba ta ƙarya, zan jira zuwan wannan lokaci kuma zan yi ta kewarki har zuwa sanda za ki dawo. Ina gama faɗin hakan sai ya tashi ya mata sallama sannan ya kama hanya ya fice daga cikin gidan. Fitarsa ke da wuya sai Mayasin ya shigo cikin ɗakin, da zuwa sai ya dubi Walisa ya ce, kin ga abin da nake faɗa miki ko? Ina mai haɗa ki da girman iyayenki ki tashi ki tafi cika aikin da ke gabanki kafin soyayyar Sarki Aryan ta yi miki kamun da zai haifar miki da matsala akan aikin da ke gabanki. Yanzu haka baki san irin mugun ɓarnar da yake aikatawa ba a cikin duniya. Ya kamata ki fita yanzu ki je ki ceci rayukan miliyoyin rayuka daga halaka. Da jin haka sai ta yi sauri ta tari bakin ta ce, duk abin da kake zaton zai faru ni na tabbatar maka da cewa ba zai faru ba, domin na san darajar aikin da yake gabana, kuma idan har ina cikin birnin nan ina mai tabbatar maka da cewa Walisu ba zai ƙara yunƙurin kai wani farmakin ba. Ni yanzu na sallami Sarki Aryan kuma na tabbatar ba zai dawo ba. Don haka sai ka zauna yanzu ka ƙarasa mana hikayar Sadauki Hassan Albasari har zuwa ƙarshe domin na ji yadda za ta kasance tsakaninsa da Boka Sahibul Uqub. Da jin wannan batu sai kawai sarkin kasuwa Yimana ya garzaya ya ɗauko littafin ya ajiye shi a zuciyarsa ba haka ya so ba. Take ya buɗe littafin ya ci gaba da labari kamar haka. Al'amarin Sadauki Hassan Albasari da aljani Hadimul Islam kuwa, lokacin da suka nufi hanyar da za ta kai su can dajin duniyar mutuwa, sai suka yi ta tsala a babban gudu na gaban kwatance a cikin sararin samaniya, suna wucewa ta saman ƙasashe, duwatsu da tekuna. Sai da suka shafe mako 2 suna gudu a sararin samaniya, babu abin da yake sauko da su ƙasa face idan lokacin ibada ya yi ko kuma wani uzurin daban. Kuma a tsawon waɗannan makonni kullum tare suke yin hirarsu ta abin da ya shafi rayuwa, haka ne ya sa abota mai ƙarfi ta shiga tsakaninsu. A kwana na 15 ɗin ne suka iso wani babban daji mai cike da rairayi, kai da ganinsa ka san cewa dole ne a yi rashin ruwan sha a cikinsa, domin ko dabbobin daji masu rayuwa babu a cikinsa. Ko da ya zo wasu bakin wannan daji sai aljani Hadimu Islam ya saki fuka-fukansa ya sauko ƙasa bisa turba har sai da ƙura ya tashi tare saukarsu.
Sannan ya juyo ya ce da Hasan Basari, yanzu haka mun iso dajin da yake daga shi sai shiga dajin duniyar mutuwa. Yanzu tazarar da ke tsakaninmu da dajin duniyar mutuwa tafiya ce ta rabin sa'a, kuma a nan ne kuka yi alƙawarin rabuwa da kai, ni zan yi zaman jiran ka har zuwa sanda za ka dawo mu kama hanyar komawa gida tare. Ko da jin haka sai nan take Sadauki Hassan Albasari ya daka tsalle daga kansa ya ɗago ƙasa ya ce, ai shikenan, yanzu sai ka jira ni na je na dawo. Da jin haka sai Hadimul Islam ya ce, ina yi maka fatan nasara, kuma sai ka rage damtse domin kuɓutar da duniya daga barazanar da wannan azzalumi ya sa musu. Ni ma na so a ce da ni za a shiga cikin wannan daji, amma babu yadda zan yi, dole na tsaya a nan domin cika umarnin Malam Ramadan. Nan take Hassan Albasari ya masa sallama, sannan ya kama hanyar shiga cikin dajin duniyar mutuwa bisa ƙafafunsa. A wannan lokaci bai ce zai yi gudu ba, kawai tafiya yake cikin nutsuwa, kuma ko kaɗan babu alamun tsoro ko kaɗan akan fuskarsa. Bai daɗe da fara tafiya ba ya fara hango farkon dajin duniyar mutuwa. Daji ne wanda ya fita daban da sauran irin dajijjikan duniya. Cike dajin yake da wasu irin manyan duwatsu farare ƙalƙal, kuma kowane dutse yana da siffar baƙaƙen aljanu a jikinsa. Irin waɗannan duwatsu na ga su nan birjik a ko'ina a cikin dajin. Duk inda ka duba su za ka gani birjik, kuma dole sai ka ratsa ta cikinsu sannan za ka wuce gaba. Kallo ɗaya za ka yi waɗannan duwatsu ka san cewa dole akwai tuggun da aka shirya a gurin. Ko da ya so wasu bakin wannan daji sai kawai ya danna kansa ciki ba tare da shakkar komai ba, tamkar yana tafiya ne a cikin gidansa, kuma duk da hakan yana tafiyar yana haɗawa da yin nazarin waɗannan duwatsu. Sai da ya shafe sa'a guda yana tafiya a tsakanin waɗannan duwatsu, sai kawai ya dinga ganin waɗannan duwatsu sun fara wata irin ƙara mara daɗin sauraro, kuma suna ƙara kumbura, girmansu yana daɗuwa fiye da yadda suke a baya. Kafin a ɗau wasu lokuta masu yawa kawai sai waɗannan duwatsu suka dinga fashewa suna tarwatsewa a sama. Wasu irin mugayen aljanu masu matuƙar muni da girman gaske suka dinga fitowa daga cikin waɗannan duwatsu. Adadin aljanun kuwa ya kai kimanin 10,000. Kowanne ɗaya daga cikinsu yana da matuƙar girma da munin gaske, domin idan mutum ya fiye kallon su ma sai su iya saka shi ya yi amai. Wani irin baƙin yawu mai kumfa yana fitowa daga cikin bakin nasu. Kai da ganin waɗannan aljanu dole ne za su kasance azzalumai ko masu cin naman bil'adama. Ko da bayyana waɗannan baƙaƙen aljanu sai suka yi wa Sadauki Hasan Albasari ƙawanya, suka sa shi a tsakiya ta yadda babu yadda zai iya yi ya wuce face ya ra'a ta tsakaninsu. Yayin da suka gama zagaye shi sai kuma suka taho da gudu kamar da haɗin baki, sai suka taho da gudun gaske na nufin su dasa masa wawa ta yadda wani ma ko ɗigon jini ba zai samu ba. Yayin da rage bai fi shaura taku ɗaya su tumurmushi Hasan Albasari ba, sai kawai ya yi sauri ya zage takobinsa, sannan ya daga tsalle ya tashi sama kamar tsuntsu a tsakiyarsu. Ko da suka haɗu a tsakiya sai suka dinga gware da kawunan suna zubewa ƙasa ba tare da sun sani ba. Kafin su ankara tuni ya falfala da azababben gudu ta saman kawunansu ya wuce gaba daga inda suke har ya fice daga cikinsu ya sauka a can ƙarshensu tare da tsayawa da gudun ya tsaya cak, hannunsa ɗaya riƙe takobinsa, ɗayan kuma yana ya fito su da shi da nufin yana kiransu da nufin in sun isa su taho a kafsa. Ko da aljanun nan suka ga abin da yake musu sai nan take suka dinga miƙewa zumbur suna wani gurnani mara daɗin sauraro, suka rugo da gudun gaske inda yake. Ko da suka riske shi sai suka kace mai da azababben yaƙi na gaban kwatance mai matuƙar firgitarwa. Nan fa aljanun nan suka dinga kawo masa mugayen hare-hare da wasu addina da ke a riƙe a hannayensu da nufin su yi kutsu-kutsun da namansa. Shi kuwa ko kaɗan ya ƙi ya ba su dama hakan, sai ga shi yana saransa takobinsa kamar jikinsa ba na jini da tsoka ba ne. Nan fa aka haɗa wani gagarumin gumurzu wanda za a iya kiransa da turnuƙo faɗan iblisai. Yaro bai gani ya balle ya raba, domin mutum ɗaya ne kacal ya shiga tsakanin dubunnan aljanun nan fa ya kafsa yaƙi da su, kuma ko kaɗan sun rasa yadda za su yi da shi, domin ya zame musu kamar ƙadangaren bakin tulu, shi bai shiga ba kuma shi bai fita ba, domin shi kuwa kawai saransu yake yi suna zubewa ƙasa, amma saboda tsananin taurin ransu sai kaga suna miƙewa tsaye suna da dawowa kamar babu abin da ya same su. Sun ƙara dawowa an ci gaba da kafsawa, duk da cewa ga jini nan yana zuba a jikinsu, amma hakan baya damun su. Wannan al'amari ba ƙaramin baiwa Hasan Albasari mamaki yayi ba, don haka sai ya canza salon faɗa, kawai sai ya dinga haɗawa da hannunsa da ƙafafuwansa wajen yi musu kyakkyawan naushi da kuma duka. Duk wanda ya daka da hannunsa ko ƙafarsa sai dai ga duk inda ya daka da hannunsa sai dai ga ya karya ƙasusuwan jikinsa. Saboda tsananin ƙarfin dukan nasa, kafin a jima ya yi wa aljanun nan mummunan ɓarna. Ko da aljanun nan suka ga yadda yake ta illata su ba tare da sun sami nasarar ko da lagutar fara jikinsa ba, sai dukkan suka fusata suka ƙara tasowa kansu da dukkan ƙarfinsu da nufin su tattaka shi ta yadda za su dagargaza naman jikinsa.
Yayin da Hasarar Masar ya fuskanci mugun nufinsu, sai take ya kukan kura wanda saboda ƙarfin ihun nasa sai da zuciyoyin suka buga da ƙarfi, kawai sai ganin suka yana daka tsalle a tsakiyarsa yana kama kawunansa yana murɗewa da hannayensa. Oho, haƙiƙa ga jaruntaka baiwa ce, kuma wanda Allah ya bashi baiwar ya wuce raini a gurin kowa, domin wata irin jaruntaka ya dinga yi wacce hankali ba zai ɗauka ba. Sai dai kaga idan ya kama kan aljani duk girmansa sai dai kaga ya jijjige kan daga gangar jikin, ya cizge shi ya wullar da shi a gefe. Take gangar jikin za ta faɗi bisa doron ƙasa matacciya ba tare da koda ta shura ba. Nan fa salon faɗa ya canza salon gani, in ban da sautin ƙarar karyewar ƙasusuwa da jijiyoyin wuyan aljannun nan babu sautin da kunne ke ji. Kafin a ɗau wani lokaci mai tsawo tuni ya yi wa aljannun nan muguwan ɓarna kuma ya zubar da kaso 2 cikin ukunsu. Nan fa dajin ya cika da gawarwakin waɗannan aljanu ko ina.